Kwanan nan an ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, bana so in buɗe wannan. Ya yi wata magana akan salatai, an ta magana. Amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba haka ba, ai da dama sun zo wajen manzan Allah sallallahu neman abu, ya ba su abu, ya ce masu wannan, wata yana nufin zikiri, ya ce masu wannan ya fi kowanne, sai kuma mu ga wasu sun zo ya ba su wani daban, kuma ya ce masu shi ya fi kowanne. Ashe shi fifikon wani abu ne da yake da alaka da wa aka ba, menene ya dace da shi, da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan. Ba haka ba, magabata, malamai, manzan Allah sallallahu zai iya yin abu su ce wannan abin makruhi ne. Makruhi fa, ko manzan Allah sallallahu ya yi, amma su ce makruhi ne kuma bil ijma, ba wai malami ɗaya ko biyu ya ce makruhi ba, a dukansu su taru su ce makruhi ne. Ai wuce nan ma, don makruhi za a iya yi a wani yanayi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi, sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba za a yi ba. Ko? Kaman hadisin kashe wanda ya sha giya. Ko ba sun ce ba za a yi aiki da shi ba? Ijma'an. Ko? Kaman hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma na haɗa sallah ba ruwa, ba hadari, ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya an ɗan yi wasu cece-kuce game da maganar da wani ɗaya daga cikin wasu masu da'awan malanta da kuma magana da ka game da abin da ya shafi addini, babu bincike kuma babu bin ka'ida ta ilimi. Ya yi magana ya ce Salatul Fatih ta fi salatin manzon Allah nesa ma ba kusa ba. Ina ji ban manta da wannan abu ba. To abin da dama na yi ta jira shine na yi ta jira in ji tsokacin wannan mutumi. Saboda tun da aka fara wannan abin, mutumin nan bai ce uffan game da wannan katobaran da wannan yaron ya yi ba. Kuma dama na daɗe ina zargin cewa duk abin da wa'innan yaran suke yi, to shi yake sa su suna da ɗaurin gindi musamman daga wajensa. To kuma sai gashi abin da muke zargi yana ta fitowa fili. Ba zan yi mamaki ba dan Makari ya fito ya goyi bayan wannan yaro game da cewa akwai wani abin da zai fito daga bakin wani mutum ya fita manzon Allah. Ba zan yi mamaki ba. To amma sai dai maganganun da ya cikin minti 2n nan, kar a ga laifina, yadda suka datso karatun suka yaɗa haka nan ɗauko ta kuma haka zan yi magana a kanta. Kuma babban abin da ya fi bani mamaki shine magana da yi wanda a cikinsa akwai abin mamaki ga matsayin da yake kai, a ce kamar shi zai irin wannan magana a babi na ilimi, magana gaskiya. Duk wanda ya san ilimi ya san wannan kwaba ce. Kuma shi ga shi ba abin ka ce mai jahili ba saboda babu girmamawa cikinsa, amma in ba dan shi ba ne sai mu ce duk wanda ya wannan maganar jahili ne. Amma ba za a ji ta daga bakinmu ba, za mu masa uzuri na sarrai ko kuma wani abu dai da za mu iya cewa ko mantuwa ko kuma wani abu can daban wanda ilimin sa wataƙila bai kai ba ya san wasu abubuwa. Na faɗa na kuma ƙara maimaita cewa ko da wasa duk abin da aka ce maka manzon Allah ya yi sa, ko kuma ba ma da sunan ibada ba, ko wani abu na rayuwa ne aka ce ga ta manzon Allah, kai ka san ta annabi ta fi kowa, ta fi ta kowa, babu saɓani. Bare kuma a ce ga wani abu da ya fito daga bakin manzon Allah ta ibada, ga kuma wani abin da ya fito daga bakin wani ta ibada, a ce kuma tashi ta fita manzon Allah cikan ma'ana.
Ba tuntuni ana jayayya game da abin da ya shafi Salatul Fati da falalatta, hatta ana wai ana tantama tsakanin ita da Alkur'ani wacce tafi wani, wanda daga ƙarshe an rinjayar da ita kan ma karanta Alkur'ani. Wannan yana nan cikin littafansu, musamman Jawahir Ma'ani. To saboda haka dan wani ya zo ya faɗa ce ta fi cikan ma'ana saboda salatu manzala, to ga ta an ce ma ta fi Alkur'ani mai girma, kuma an kawo wuraren ya fi so shurin masaki, kuma ba a iya karyatawa, kuma ba a iya yin naƙari kansu ba. Yan uwa sun sha kawowa. Ni ban da damuwa da yawan kusa-kusa cikin littafan sufaye, amma duk wani abin da na san ya ci karo da abin da ya san addini ya ɗora akai, dole mu fito mai magana. To a gurguje dai bari mu je zuwa ga maganganun sa. Maganganun sa na farko ke cewa ba sharaɗi ba ne ko kuma ba zai zama dole da abin da aka ce manzo Allah ya faɗa ba a ce wannan abin ya fi kowanne. Haka ya faɗa. Na farko muna tambayar shi kawo dalili ta fuskan ilimi, ba labari ba. Ina ne aka ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ba Annabi ne ya ce ya fi kowanne ba, ba zai tabbata haka ba? Yanzu kana nufin cewa Salatul Ibrahimiyya, tunda Annabi bai ce tafi Salatul Fati ba, to Salatul Fati ta fi ta. To gaya mana inda Annabin ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Kawo. Kaga babu dalili, babu dalili. Abin da ya faɗa kenan, babu dalili. Da ka ya faɗe shi, wanda mu kuma abin da muke faɗa da shi kenan, ba yadda za ka ɗauko hukunci ka faɗa da ka sai ka kawo dalili. Kawo mana nassi cikin littafin Allah, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tantama wanzu ake yi, shi ma ya goyi baya, ya ce tunda Annabi ya sha bayar da wasu zikirori da wasu salatai musamman ko wasu zikirori, kuma ya ba mu wasu, kuma ya nuna cewa ya fi ko ya fi kaza, da sai ya kawo mana misali akan haka. To kaddara ma misali haka yake, shin Annabi ne ya faɗa? Ta iya ya ba da zikiri yau ya ce tana da falala, gobe ya ba mu wani sabaninta kuma ya ce tana da falala ko ta fi wancan. Annabi ne ya faɗa. To kaya mana inda manzo Allah ya faɗa cewa Salatul Fatanku ta fi tashi, wanda ya bayar da nassin hadisi da ya zo ingantacce da wajen sa. Kawo. Ai da bakinka ka faɗa, wanda da bakinka za mu kama ka. Da nassin bakinka shine zai maka hujja, da ka'idar da ka kawo, to da ka'idar za mu maka hukunci. Kawo inda Annabi ya faɗa. Kamar ji akwai zikirorin da misali Annabi zai ce tafi falala ko tafi kaza, tafi kaza, kuma daga bakinsa ne. To dukkaninsu daga bakin wa fito? Daga bakinsa ya fito. Kaga kenan inda kansa ya ce wacce ta faɗa ɗazu ko jiya, ta yau ta fi ta falala, daga bakinsa aka ji. To kaya mana nasi da yake tabbatar da cewa ita Salatul Ibrahimiyyan ta ita Salatul Fatih da kuke ta ƙoƙarin sai kun kare ta, ta fita manzon Allah. Ka kawo nasi ka ba mutane wannan amsa. Wannan kenan. Sai mas'ala ta gaba, ban son ja lokaci, shine mas'alar da tafi ban mamaki cikin ta, shine mas'alar da ya kawo ta fuskan ijma'i da makaruhi. Yace akwai maganganun manzo Allah sallallahu da magabata za su ce makaruhi ne. Eh, to mun ji magabata ne suka ce makaruhi ne. To kai kuma kawo mana maganganun da magabatan suka yi kan Salatul Fati ta ce tafi salatul manzo Allah. Ba muna duk da kasantuwa akwai abubuwan duba a cikin Salatul Fati, amma mu bata iya lafazin nata da kuke faɗa. Lafazin misali yayi kyau, misali a bata haka, amma ba musallama ba, amma a bata haka. To amma ta fita manzo Allah, har mutum ya ce ta fita Annabi cikan ma'ana, har mutum ya ce ta fita Annabi cikan ma'ana. To gaya mana inda malamai suka kawo. Mun ji akwai maganganun Annabi ko kuma aiki da Annabi sai a ce maka ruhi ne. Yes, akwai hadisai da yawa da suka tabbatar da malamai ne ma abota ilimi. Tunda na ji ka ce magabata, to ka yarda magabatan kenan. Ka yarda ba za a yi addini ba sai da abin da magabata suka dora ma kai. To kawo dalili daga magabata da yake tabbatar da Salatul Fati ta fi salatul manzala. Kawo dalili, kawo dalili. Wannan mun aje maka wannan magana naka. To kaga babu ko? To muna jira a ba da amsa. Sai na ƙarshe, sai yake cewa wai hadika hadisin da ya magana game da kashe mazinaci, la hawla wala quwwata illa billah, kashe mashayin giya, wai malamai sun yi ijma'i cewa ba za a yi amfani da hadisin ba. Kawo mana dalili ƙwaya ɗaya. Wallahi ba haka ba ne. Menene ma asalin ijma'i? Ijma'i fa ko da mutum ɗaya a ka'ida ta usul, ban sani ba ya karanta ka'ida ko bai karanta ba, ijma'i ko da mutum ɗaya ya fice, kamar yadda suka zo a ka'idar istilahinsa, to ba ya tashi daga ijma'i. Bare ma yanzu magana da ka kawo kan hadisin kashe mazinaci ba magana bace ta saɓanin mutum ɗaya, magana ce ta saɓanin mutane da yawa. Domin ita kanta hadisin mutane sun an kasa ta gida, hukuncinsa gida biyu. Hukunci na farko suka ce hadisin mansuka ce. Hadisin mansuka ce. Akwai hadisai da suka kawo da suka ce ya soke kashe mazinaci. Sun kawo wanda babu lokacin da zan kawo su baki ɗaya, kamar yadda zo cikin fiqh sunna. Hadisin suka ce mansuki ne, akwai hadisan da suka soke kisan.
Akwai hadisan da suka soke kisan. Na farko, kamar sun kawo hadisin Jabir, ya ce hadisin Jabir ya soke hadisin kashe mashayin giya. Da haka, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda cikin hadisin Jabir cewa man shariba khamran, man shariba al-khamra fajliduhu, summa in ada fajliduhu, summa in ada fajliduhu, summa in ada fajliduhu. Sai ce fa thabata al-jald, sai ya zamanto dukan ya tabbata, amma sai aka ɗauke kisa. Sai suka ce wannan hadisin ya soke wannan hadisin da kake cewa an yi ijma'i ba za a amfani da shi ba. Akwai wanda su kuma sun yadda a yi amfani da shi. Suka sake kawo hadisin Qubaisa, suka ce shi ma hadisi ne wanda yawa wato ainihin kore kisan, ya kore kisan. Daga nan aka ce an yi ruksa game da cewa ba za a kishe mashayan giya ba. Hadisi na uku da suka kawo suka ce ya soke wannan hadisin shine hadisin Umar bin Khattab. Shi ma sun ce hadisin ya soke wancan hadisin kan cewa inda annabi ya ce an kawo mashayan gina, sai annabi ya ce la tal'anuhu fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Suka ce wannan hadisin ya soke hadisin kisa. Hadisi na huɗu shine hadisin Abdullah bin Mas'ud. Suka ce hadisin nan da ya ce la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda thalath: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدين المفارق للجماعة. Suka ce wannan hadisin ya soke wancan hadisin. To wasu kuma suka ce wannan hadisin ba mansukiya ba ne, hadisi ne wanda yake muhkama, ba mansukiya ba ne, wanda daga ciki akwai Muhammad bin Hazm da irin su Ibn al-Qayyim sun tabbatar da cewa kisan zai tabbata. To kaga kenan kai da kake cewa an yi ijma'in cewa ba za a aiki da hadisin ba, ga wasu nan sun yi aiki da hadisin. Ijma'i ya rushe ko bai rushe ba? Ijma'i ya rushe. Da jawabai masu yawa wanda bana buƙata sai na kawo su, wanda kuma maganarsa ta ƙarshe shi ma game da abin da ya shafi haɗa sallah. Wai annabi ya haɗa sallah ba tare da wani uzuri ba, sai ce hadisin ita ma an yi ijma'in ba za a aiki da ita ba. Su wa suka yi ijma'i? Tunda a nan wajen ga Ibn Munzir ya tafi akan cewa ya halatta a yi wato ainihin jam'in sallah ba tare da uzuri, wannan ra'ayinsa ne. Ibn Munzir ya kawo kamar yadda ya zo cikin Jami'u Ahkamis Salah, ya kawo jawabi kan cewa me ya halatta a haɗa sallah. Ibn Munzir ya faɗa haka, yace ya halatta a haɗa sallah, yace yajuzul jam' fil hadri min ghairi khawfin wala matarin wala maradin. Ya halatta a haɗa sallah ba tare da tsoro da komai da komai ba. Wanda ya hakaito daga al-Khitabi fi Ma'alimi Sunan, ya tabbatar da cewa ya halatta a haɗa sallah ba tare da, kaga anan ra'ayinsu kenan. Wasu kuma suka ce a'a, wannan dalilin da za a duba shine annabi ya haka ne saboda kar ya kuntatawa mutane. Wasu ma sun kawo dalilin cewa ko ba akwai alamar rashin lafiya da sauran abubuwa makamantan wannan. Amma kore cewa an hana a yi aiki da hadisin su waye? Tunda akwai waɗanda ra'ayinsu za su yi aiki da hadisin, ya aka zaka ce ijma'i? To saboda haka kaga a nan wajen akwai matsala. Akwai matsala a ce malami irin wannan yana kawo hujjoji ko yana kawo hukunci ba tare da ya je ya tadqiqin su ba. Akwai matsala. Haka wannan magana, wannan amsa ne zuwa ga Prof Ibrahim Makari. Ko kuke ɗora yaran nan gindi kan duk abin da suke yi, ta rena sunnonin manzon Allah da yaƙi da sunnan manzon Allah, kuma za ku ƙarshen ku za ku wa Allah jawabi. Wallahi na yi mamakin jin wa'innan lafuza daga bakinsa, na yi mamakin su. Ko yake wasu abin ba mamaki ba ne, ɗabi'unsa ne. Shi yasa clip ɗin da kai ya nuna cewa ka yarda ne. As-sukutu min alamatin rida, alama ce da ya nuna ka yarda sadda aka yi sai kai shiru, kuma sai daga ƙarshe ka bayyana yanzu goyon bayan ka cewa salatin da shehin ke kaya fita manzan Allah. To wallahi mun ba muku kayan ku, mu ta manzan Allah ta fita ku har abada. Haka wannan shine amsa ta zuwa ga Prof Ibrahim Makari, kuma aje a sake nazarin maganganun da na yi. Wallahi tallahi ya saba kai.